Malam, mu ɗalibai ne, muna zuwa wata makaranta a nesa sau 4 a sati, kuma sai mun yi wata 2 kafin mu gama. Wasu a cikinmu suna yin ƙasaru. Ta ya dangana ga gurin. In dai gurin ana da tabbas ya kai tafiyar ƙasaru, to sai a yi ƙasaru. Ko da wasu ba su ƙasaru ba, ku sai ku yi tunda kuna da hujjayi. Amma in kwanto ake ya kai ko bai kai ba, to kawai ku cika sallah, tunda asali cika sallah ake, ba a yin ƙasar sai da dalili. Kuma da yake shi tafiyar ƙasaru an gina ta ne akan al'adar gane gurin da za a je a yi ƙasaru, an gina shi ne akan abin da ake kira tafiya. Sai a duba menene balaguro, menene tafiya, me zuwa unguwa a cikin yarenmu da al'adarmu da zamantakewarmu. Sun ce duk abin da shari'a ta ce a yi ba ta yi masa iyaka ba, wajen gane iyakarsa sai a koma zuwa ga al'ada. Al'adatu muhakkama a nan. So da aka gane ma'anar tafiya wacce za a yi ƙasaru, to sai a duba a ga yanzu wanda ya tafi Bichi, me ake cewa, ya je unguwa ko ya yi tafiya? To kaga sai a yi ƙasaru kenan, tunda ya fita daga gari, an wuce gonaki, an yi doguwar tafiya, a ce ya yi tafiya, ya je wani gari. Amma da za a ce Kano ta ta girma, ta ta girma har ta tarar da Bichi, nan kuma ta ta girma, ta ta girma har ta tarar da Kura, ta nan ta girma har ta kai Gezawa, ta nan ta girma har ta je Wudil, ta nan ta girma har ta je abin nan Rimin Gado, ta nan ta girma har ta je Madobi. To wannan in za ka Madobi kuma ba za ka yi ƙasar ba, tunda ya zama cikin gari. Dan cewa za ka yi zani unguwa. Ko a ce Kano ta ta girma tana har ta tarar da Zaria, to shikenan, Zaria yanzu ta zama local government a cikin Kano, sai ka ce zani unguwar Zaria kawai, shikenan. Zazzagawa an taɓo ku.